Kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, leƙa gidan kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan fili namu mai tarin albarka, filinmu na mu gudu tare mu tsira tare. Da fatan Allah subhanahu wataala ya sa za mu gudu tare mu tsira tare. Idan mai kallo da sauraro bai manta ba, satin da ya gabata mun gayyato ƙwararriya wajen lambu, wajen gona, wajen taki, wajen kuma kiwon kaji da kifi. Wato muna magana Malama Hajiya Anti Hajara Abdullahi, uwar marayu, wanda muka kasance da ita satin da ya gabata. Ta yi mana bayanai masu gamsarwa, bayanan da na san al'umma za su sanya mata albarka, duba da yadda wannan al'umma namu take kai komo wajen yadda yara suka lalace saboda yanayi. Idan yanzu muka je asibiti, asibitin mahaukata, za mu ga 'ya'yanmu a wurin suna fama da ciwon ƙwaƙwalwa. Yara wasu su gudu su bar gida, wasu sun koya sata, wasu sara suka, wasu suna ta kalare, wasu suna can suna Boko Haram, wasu suna kidnapping, wasu suna bandits, saboda a tunaninsu cewa an yi watsi da su a cikin gwamnati. Duk abin da za mu yi sai mu zuba hannu, mu sa ido, mu ce komi gwamnati zai. Su waye gwamnatin nan? Gwamnatin nan fa ba aljanu ba ne, gwamnatin nan ba mala'iku ba ne, gwamnatin nan mutane ne iri na irin ku, wanda su kuma yanda muke a cikin al'umma haka Allah zai ba mu shugabanci daidai da wannan al'umma. Ya kamata mu yi ɗamaran gyara halayyarmu, da ni mai magana da ku masu kallo da sauraro, mu yi ƙoƙarin fito da hanyoyi na gyara al'umma. Yau mun wayi gari, idan aka ɗauki amana aka ba wa mutum akan matasa ko akan wasu da za a taimaka, sai ka ga mutum ya kwashe ya je ya tara a gidansa. Yau za a sa shugabanni su kwashe kuɗin mutane, kaga wani ba cin kuɗin zai ba, yana ma mantawa da cewa akwai mutuwa, akwai kwanciya a kabari. Sannan kaga mutum ya kwashi kuɗi har suna ruɓewa a rami, a yi soakaway a tura kuɗi. Wasu kuɗin mu za su kwashe su kai ƙasashen waje, su je suna ɓoyewa. A je a zauna, kaga yaran su sun kwashe su sun kai su makarantu ƙasan waje. Idan da ni da ku wanda muke sauraron wannan a kafan, idan ba mu yadda cewa mu 'ya'yan talakawa mu ne kullum ake cuta ba, saboda iyayenmu ƙoƙarinsu shine su karantar da mu, su koya mana abin da za mu zo mu zama nagartattu a cikin wannan al'umma. Idan muka ce za mu bi halayyan banza, mu ne za mu zo mu yi kuka da kanmu. Ya kamata mu sani cewa manyan gobe su ne dai manyan goben nan, 'ya'yan da muke goyawa. Idan mun goya su ta hanyar da ya dace, tabbas za mu tabbatar da nagartaccen al'umma. Idan muka ɓata su, za mu zo mu yi kuka da kanmu. Wannan yasa muka gayyato Malama Anti Madam Hajara, wanda take da Annur Foundation, wanda take ƙoƙarin gyara wannan al'umma. Satin da ya gabata, idan ban manta ba, mun tsaya ne a tambayan da muka yi mata cewa idan aka tara, idan mutane da suke so su koya wannan irin kaya na gona da take koyarwa, in ana so a koya, yaya za a yi? Misali, idan ana son kamar makarantu su gayyace ta, ko wani organization su gayyace ta ta koyar, ko kuma individually, wata mutum ɗaiɗai in suna ɗaiɗaikun suna so su koya, yaya ake yi? Wannan shine tambaya da muka tsaya akai idan ban manta ba. Hajiya Hajara, Malama Hajara, assalamu alaikum warahmatullahi Barkamu da sake saduwa, muna godiya ƙwarai da gaske.
wabarakatuh.
Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara miki ƙarfin gwiwa da wannan niyya naki na alkhairi. Kamar yadda na faɗa satin da ya gabata, mun ɗauko tambaya ne akan idan kamar mutane suna so su kawo training, domin na san bayan wannan program da ikon Allah za a samu organizations, za a samu ɗaiɗaiku, har cikin ikon Allah watakila gwamnati za su iya gayyatan ki a taimaka irin waɗannan abubuwan da zai amfanar da al'umma. Yanzu idan kamar ana so a koya, yaya ake yi?
Alhamdulillah ala kulli halin. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Yadda ake yi shine mukan, wanda suke so sukan zo su kawo wanda za su yi, sai a musu registration, suna ɗan ba da wani abu. Idan mutum ɗaya ne misali ko biyu, da ake biya daban ne, amma idan an haɗa mutane da yawa ne akwai yadda ake biya, kuma ɗan yinsa cikin rahusa saboda a samu A gudu tare a tsira tare.
a koya.
Eh, kuma kaman marayu gaskiya muna musu kyauta, da wanda ba su da ƙarfi, ba sai maraya ba, wanda mun san yana da naƙasu sosai, za mu taimaka wa 'ya'yansa.
Kamar irin wanda a ce kamar mata ne mazajen sun mutu sun bar su, wasu za a bar musu gonan gado ma ya lalace, wani za a zo a karɓa gonan ne ma kuma ba a yin komai da shi ba, irin wayannan dai.
Sosai.
Idan aka, yawwa. To yanzu tambayar da nake so in yi shine, yanzu kamar a yanayi, kina da masu aiki ne, kina da kaman wanda, tunda na ga wannan aiki da yawa zaki yi ke kaɗai, ko kuma kina da wanda kika yi training wanda kuke tafiya tare bayan yaranki da mai gidanki?
Ina yi da yara ne, komai da yara nake yi.
Da kuke, to shikenan.
Sai dai akwai ɗan mutum ɗaya biyu wanda abubuwa na ƙarfi nakan kira su zo su taimake mu su mana, sai mu biya shi.
Su, eh.
Saboda nakan iya zuwa gidaje in je in duba bishiyoyi kamar da ta da matsala, Saboda kamar Bauchi State muna da matsala, ko arewacin Najeriya muna da matsala na termite, gara da zago.
Eh, gara.
So yawanci ana shuka bishiyoyin ne ba a ba su ainihin from the scratch, ba a ba da abin da ya kamata a ce an fara yi, shi yasa abin yake cin gaba. So in suka zo suka gaya mu, na je na duba, akwai yadda nake yi sai a yi maganin abun.
Good.
Muna wannan ma.
Yanzu a Malama Hajara, a gabana yanzu, a gabana ga wasu buhuhuna nan. Masu kallo da saurare za ku duba ku gani, ga buhuhuna a gabana, an sa ƙasa a ciki, wani an zuzzuba masa taki, amma ni ko ɗaya ban ga komai da aka shuka a ciki ba. Wannan buhuhuna na gabanmu da su za mu fara. Menene yanzu aka shuka a ciki? Wanda na ga buhu yanda ake sa buhun taki ko buhun siminti, Buhun siminti, ga kuma ƙasa a ciki.
Buhun siminti.
Sai na ga ƙasan kaman an yi treating ɗin ƙasan, an gyara ƙasan. To yanzu wannan ɗin menene a ciki?
Wannan ƙasa ce wanda za mu zo mu yi transplanting abubuwan da muka je muka rena. Kuma dalilin da yasa nake haɗa ƙasar, in na haɗa ƙasar nakan yi ƙoƙari in mata bayi na tsawon sati ɗaya ne. Dalili, tunda ba kashi kala ɗaya nake amfani da shi ba, ina amfani da kashin shanu busasshe, ina amfani da kashin kaji. To shi kashin kaji yana da ƙarfi sosai. So idan ka haɗa kashin shanu da kashin kaji, ka zo kai shuka a cikin kashin kaji, yanzu yanzu zai iya ƙona maka. To idan kina bayi, nakan yi bayan shi ne sai ya zo ya decompose, ya ruɓe. In ya riga ya ruɓa suka zamanto sun yi normalizing dai.
Sun daidai da ƙasan. Da ƙasan.
Wani bai fi wani zafi ba. So idan kai transplant abin baya ƙonewa, zai miƙe ne ya ci gaba. Eh, amfanin wannan kenan.
To kin ga-
Yanzu wannan ba a yi shuka ba, amma akwai gunda na yi yafe, za mu zo mu yi transplanting.
O, yanzu wannan kawai an shirya ƙasan ne, an gyara shi.
Ina kan mata bayi.
Masu kallo da sauraro, ni na sani da so tarin yawa za a ga mutane kamar idan sun yi shuka, sai a ga wani lokacin sai a ce taki ne, kashin kaji ka taki ne, sai a ɗebo kashin kaji a sassa a gindin abu, ashe watan ƙona shi yake.
Zai ƙona. Kashin kaji yana da zafi ai. Ba kowane abu ne yake ɗaukan kashin kaji ba. Abin da yake ɗaukan kashin kaji da rai shine kaman tafarnuwa da albasa. Su directly in ka sa baya musu komai.
Masu abu da abinsu, masu ban san ko baba da mushi ma da Aminu su ma sun san irin wannan bare yau dai ga mana ne ga iko Allah. To yanzu za mu je layi na biyu saboda mutane su gani wannan dai kasan babu komi a ciki, an gyara ta ne, ta ba wa kasan ruwa, ta haɗa shi da kashin kaji ko?
Abin da yake cikin nan wurin shine da akwai ƙasar bola.
Akwai ƙasar bola.
Akwai buntun shinkafa.
Da buntun shinkafa.
Akwai yashi.
Da yashi.
Akwai kashin shanu, sannan akwai kashin kaji. Kuma dalilin da yasa ke haɗa wa'annan abubuwan, saboda wa'ansu abubuwan da nake shuka su abubuwa ne wanda suke aihuwa a cikin ƙasa. Duk abin da yake aihuwa a cikin ƙasa yana buƙatar yashi, yana buƙatar buntu, yana da matuƙar muhimmanci. Me isa na faɗa ka shine idan ƙasa ka ebi ƙasar da kike taka kike sa mata ruwa kullum, da ta dawo ta dunƙule ne ta zama kamar yadda Allah ya yi ta. Saboda yanzu ƙasar da kike taka ta ba za ki iya ibanta da yawa ba, a dunƙule take.
Haka ne.
To idan ruwa zai zuba akan ƙasa haka take yi. So idan kika sa yashi da buntu ɗin nan ba za ta dunƙule ba. So za ta iya bawa dukkan abin da zai iya sa 'ya'ya a cikin ƙasa ya sa. Kuma idan kika zo kika sa ma abin da yake yi a saman ma, zai sa root ɗinsa ya samu ya shiga da kyau. Kuma ruwa zai dinga drain, zai dinga tsiyayewa. Saboda idan kika yi shuka a cikin buhu, idan ruwa baya tsiyayewa zai ruɓar da saiwan ne, sai zamanto kuma baki amfana da abin da kike so ba. Eh, dalilin kenan.
To masha Allah, za mu je layi na biyu. Ni dai na ga a nan gurin ga taya, tsohuwar taya ce. Wannan tayan yayi kama da na ko tirela ne oho. Ga dai wasu manya-manyan tayoyi a nan an gansu. Yawwa, ga tayu nan.
Haka ne.
Nan na farko ga wata tsirrai haka an rufe ta, ga wata na biyu ma, ga na uku, ga na huɗu, na biyar din na ga kamar shi ya yi ya dan fito da ganyayyaki sosai, wanda ganyensa ya bambanta da irin wayannan ganye na gabanmu. To yanzu Hajara, wayannan wayanne ne a gabanmu?
Wa'annan tayu guda hudun nan shine ake kiransa tafannuwa. Tafannuwa. Tafannuwa tana kaiwa tsawon shekara a wata 5 ne kafin ta yi. Kuma da tafannuwa da albasa sun haɗa kakanni, sun fito daga abu ne wanda suke Dangi ɗaya ne su.
Dangi ɗaya.
So kuma su kusan abu ɗaya suke so. Suna son wajen yashi yashi ne, kuma suna son taki mai zafi. So in kai amfani da su duka zaka same su masu zafi.
Yanzu takin kazan nan, gashin kaza zai musu kenan?
Zai iya yi, kashin kaza ke sa directly ba abin da zai musu.
Eh, tunda su suna son taki mai zafi, kuma kashin kaza kin ce taki ne mai zafi.
Mai zafi ne, eh, yana da ƙarfi sosai gaskiya.
To yanzu
Saboda idan ka sa kashin kaza a wani shukar, zaka ga ko kwana 2 ya mutu.
Zai ƙone.
Eh, amma wannan yana son mai zafi.
Eh, yana.
To yanzu wannan da suka fito ɗin nan, kamar yanzu wannan na 'yan sati nawa ne wannan, ko na wata nawa ne wannan?
Yanzu wannan tafarnuwan nan na shuka ta Eh, na shuka ta ran 10 ga watan 9 ne.
Wannan kenan.
Kuma ita tafarnuwa ta da wata al'ada. Idan kina so ki shuka tafarnuwa, ki shuka kowace irin tafarnuwa. Amma tafarnuwar da ta fi kyau shi ki samu wanda take da ɗan cika mai kyau. So idan ka siyo tafarnuwarka, abin da zaki mata ki shuka ta shine zaki zo ki rarraba ta. Amma akwai wasu da suke kuskure su ce a ɓare ta gaba ɗaya da ta fito. Amma along the line za ta riɓe. So in ki zo kika ɓaɓɓalle tafarnuwar, a ƙasan tafarnuwar wajen zaren nan zaki ɓalle shi, akwai wani abu mai ƙarfi, zaki ɓaɓɓalle wannan abun. Sai ki zo ɗan tsinin bakin tafarnuwar, sai ki ɗan yayyanke shi ko da almakashi ko da reza. So sai ki jiƙa su da dare su kwana a cikin ruwa. So already dama kin riga kin haɗa wannan haɗin ƙasan da na faɗa ɗin nan. Kin jiƙa shi. So in kin zo zaki shuka shi, misali ita tafarnuwa, ai tafarnuwa ba kamar sauran amfani ba ne. Zan yi bayani akan wa'ansu abubuwa, amma tafarnuwa tana da wani abu ɗaya. Abin da take da shi shine ita in zaka shuka ta, zaki nitsa ki sa ta shiga sosai, kuma tsinin ne yake sama. So idan kin jiƙa ta ta kwana, in kika shuka ta yau, gobe za ta fara fita. Amma da ki shuka ta directly, wannan optional ne. In kina so ki shuka ta, amma ta iya kwana 3 ko 4 ko 5 Kuma wata ma ta iya riɓewa.
Bata fito ba.
Kin gane? Amma akwai fa'ida a jiƙa ta.
Eh, zai fi sauri kuma
za ta fito, za ta sprouting da wuri, za ta fita. Kin gane ko?
To shine fa'ida.
Kuma za ku ga wani abu a kanta. Wannan abin da yake kanta shine ake kiransa da Turanci mulching.
Ina abun?
Wannan ciyawa da ake sawa ɗin nan.
Wayannan ciyayin kenan, ko?
Ita wannan ciyawa ba wai lallai sai na shinkafa ba. Za ki yi amfani da ɓawon rake, za ki yi amfani da abubuwa da yawa, ko bishiya ce ki yabi ganyenta in ya bushe ki zuba. Shi amfanin mulching, kafin ita shukar da aka shuka ta gaba ɗaya directly za ki yi, ba ta son rana directly. Tana son rana ba directly ba. Kuma normally iri yana tsiraya daga kwana 3. Kin gane ko? So idan kika rufa masa wannan abun, lokacin da yake bullowa zai rage, zai dinga riƙe masa wannan zafin ranan. So abin da zaki zo ki dinga dubawa ne, in ki ga amfanin ki ya fara tsira, sai ki ɗaga masa wannan abun saboda ya samu wannan ranar. Amma in kin bar shi a jiki ma zai, amma abubuwa irin ƙanana da zan zo in bayani a gaba, su dole zaki cire musu sai sun fara wayo kafin ki mai da wannan mulching ɗin. Kuma shi mulching yana da fa'ida da yawa. Na farko, zai tare wa amfanin ka rana, zai hana ƙasar bushewa da wuri. Sannan kuma a gaba zai zo ya riɓe, sai ya zama taki wannan amfanin. Kuma yakan hana ƙwayar cuta shiga a kansa, yake zama ba zai zama ya shiga a cikin wannan ba.
Insha Allah.
Sannan kuma tafannuwa ta da wata al'ada. Idan kina so ki samu tafannuwa ƙatuwa, idan ta kika riga kika mata wannan bayi na sati 1 zuwa 2, so ba ta buƙatar bayi kullum kullum. Za ki dinga mata bayi duk bayan kwana 4, shi za ta baki manya manyan tafannuwa.
Ba ta son ruwa.
Amma in kina mata bayi kullum, za ta haifi 'ya'yan ƙanana ne.
Ƙanana.
Eh.
Wannan yanzu an cire mishi mulching.
Eh.
Wannan an cire mulching.
Eh. Ba na cire mulching dan wani abu ba ne.
Wannan yanzu ya tsaya.
Ya kamata a cinya da mulching ɗin nan. Abin da ya faru, na taro abin sai ban shigo da shi ba saboda gidana kun ga ya cika kaman sai da yi haƙuri, sai na tara a waje. So ina tare ina yan shaye-shayen nan ne abun, sai suka jefa abun, na zo samu duka abin ya ƙone gaba ɗaya. Saboda haka babu. Yanzu da na kawo sai na ce to ta kawai ta shiga wannan barin haka.
Ok, to mun gane. Yanzu wannan kuma, wannan me kaman carrot ne ko in na san shi?
Yana buƙatar mulching. Wannan carrots ne.
Yawwa, to.
Wannan bishiyar lemo ce. Wannan mangwaro ne.
Wannan mangwaro.
Wannan kwakwar manja ce.
Wannan kwakwar manja ce.
Eh. So wannan carrots ɗin nan, mata gaskiya mu koma gona. Maza a yi haƙuri don Allah, iyayenmu maza, kuna ciyar da mu, mu ce kun kasa ba, amma ina neman alfarma more especially a wajen iyayenmu maza musulmai, ba wai kasawa kuka yi ba. Wannan abin yana ɗaukewa mace damuwa, tension, yana ɗauke mata irin me matsala.
Yawa. Eh, matsalolin rayuwa.
Eh, amma yawancin matsalar mata yakan iya kawo musu depression, ga mace na abubuwa kamar ba ta da hankali. Amma idan tana irin wannan abun, da zamanto tana da abin yi da zai rage mata damuwa a cikin gida. Kuma zai taimaka ko ba a siyar ba, ba za a je a siya wannan abun a waje ba. Kuma akwai wata ni'ima a cikin irin wannan shukar, da mai gida da 'ya'ya, duk abin da kika shuka kika cire kika ci, zaki ji zaƙin sa daban ne. Kuma za ka samu wata annashuwa akan abin da ka yi ɗin nan. So wannan dai karas ne. Kuma karas za ki iya yin shi a buhu, za ki iya yin shi a taya, amma ba a yin sa a taya karama sai babba, saboda shi yana buƙatar abin da zai nutsa hannu ne. Shi sa aka fi yin sa a wurin yashi. Saboda haka nan yashi ya fi yawa da buntu a cikin wannan haɗin kafin na sa sauran abin da yake ciki.
Masha Allah.
Karas ne wannan.
To yanzu nan kuma, nan wannan wake ne ko?
To, wannan wani wake ne aka kawo min shi daga Ingila.
Zan ɗaura shi ne bi. Na ɗan siyo ne saboda in kawo irin a arewacin Najeriya, ba wai dan zan yi amfani da shi ba, saboda kowa ma ya zo ya yi shi. Yakan yi manya-manyan 'ya'ya ne, kuma sun ce yana da tsada a can. Shi ne na siyo su ƙwaya biyar, kowane ɗaya 500, kowane gindi ɗaya 500. So na siya ɗan kaɗan, na ce bari mu gwada mu gani.
To,
yanzu zan ɗaura shi ne sai ya bi jikin nan.
Allah ya ɗayyaba shi. Wannan kuma dama ƙasa ne kamar na farkon nan.
Eh, kamar Wannan na farko.
Yawwa. Wannan kuma sai na ga wannan dankali ne ko tumatir ne ko me oho?
Wannan shine Irish potato, dankalin Turawa ne. Dankalin Turawa ana ce da baya yi a nan, wallahi yana yi.
Gashi kuma.
Kuma ana iya shuka shi sau biyu a shekara. Shi abu ne wanda yake son sanyi, sannan kuma ana yin sa da damuna. Amma ni dai an ce sau biyu ake yi, ni nakan iya yin sa sau uku ma. Dalili, ina dan masa hikima kuma sai ya yi. Saboda a duk abin da kake yi yau, in kika yi wannan, gobe kika yi wannan, jibi, ya kamata ki zama malama akan abin da kika yi.
Sosai.
Kin gane?
Sosai.
So abin da nake masa yanzu haka, idan aka fara zafi, in between nan layin zan shuka masara, can zan shuka masara, a can ma zan shuka, so za ta zamanto masa inuwa, ranar ba za ta mata yawa ba. Kuma idan zafi ne, nakan yi masa bayi kullum, wata ran sau biyu ma.
To, ina gani kamar watakila saboda Bauchi akwai rana sosai, shi yasa ake ganin kamar dankali ba zai, saboda mun san cewa kamar a Plateau State su ba su da rana sosai, saboda suna da sanyi da yanayi, watakila shi yasa dankali ya fiya can kenan. To, wannan kuma in za a shuka shi yana nuna cewa sai an mata dabara.
Akwai Amma kamar da sanyi ai shi weather din sanyi kamar lokacin shi ne zai yi, baki da wani matsala.
Kamar da kika ce. zai yi Ba matsala ba. To, amma kuma yanzu wannan din ko a ƙasa aka shuka shi, ba a buhu kamar yadda kika yi ba, zai yi kenan?
Za amma sai an tona ƙasan. In kika tona ƙasan, akwai da ake sa shi a ƙasan. Idan za ki sa shi, ba ki sa shi a tsaye ba, za ki dan sa shi a kwance ne, a kaikaice, saboda idan ya zo ya fito, akwai abin da su ma suke yi a can, sunansa karta. Kartar kuma ana yin shi ne saboda dankalin ya ji ana taɓa shi sai ya samu ya sa hannu. Kuma ba a fara karta sai ya samu tsawon abin da ya kai kaman sati 4 zuwa 5, sai ko da ba ciyawa za ka masa wannan kartar, insha Allahu.
Wannan ma sai nan kaman wannan ko albasa ne, ba tafarnuwa bane ko?
Wannan albasa ce.
Yawwa.
Wancan kuma tattasai ne.
Eh, to.
So abin da ya sa na sawa, ina da wa'ansu a ƙasa. Amma saboda ina so in same shi da yawa, kun ji na ce muku wasu suna na uwar marayu. To, gidan marayun ma ya kamata a ɗan kai musu. Shi yasa nake sa har a cikin buhunhuna. Wannan albasa ce.
Wancan fa?
Sosai. Wancan bishiyoyi ne haka, nakan je in ebi abubuwan da na iya da yawa fa, sai dai a yi haƙuri.
Eh, a mu muna so
Nakan ebo dukkan wani seed na bishiya da na gani, sai na gwada ya ake shuka shi. Kuma da izinin Allah ta'ala, duk abin da na sa, Allah yana sa ni'ima a hannuna kuma yana yi.
Wancan kenan.
Wannan malaina ce. Wannan lemon tsami ne.
Wannan malena shi ake katako.
Malaina wanda ake yin katako da ta ɗin nan, shine yanzu nake so in fara yi nan gaba, sai na yi sama da 5,000.
Insha Allah.
So, malama fara talla da 'yan Sunna TV. Wataƙila ina ga zan kawo malam mai ɗauka ta.
Ga tattasai ne wancan ko?
Tattasai ne wa'annan, amma yanzu zo dan matsa da su sukan yi bishiya su cika. Kuma shi tattasai yana da wani sirri. Matsalarsa da tattasai da tumatir da attaruhu da shambe sun fito daga family ɗaya ne, kuma suna da wata irin alaƙa wadda take tare. Su wa'annan su kamar tumatir, ko ya mutu, idan zaka da ka ci gaba da masa bayi, ka yanke mutattun abin, za su tashi dawo, ka ci gaba da basu. Zan gwada muku abin da nake faɗa. Sannan kuma su ba a yin su dole sai da feshi. Gaskiya suna buƙatar feshi matuƙa.
Feshi sosai.
Kuma idan zaki shuka tattasai ki masa feshi, zai iya zama na tsawon shekara 2 kina iban sa, har bishiya yake yi. Eh.
Na ga wannan, in dai na gane wannan kaman fiya ce.
Wannan fiya ce.
To, fiya ma ita ma ana ce mata kaman a nan a arewacin kaman ta Bauchin nan.
Baya yi.
Eh, baya yi sai Jos.
Wallahi ƙarya ne.
Eh, ga kuma
Fiya tana yi a nan Bauchi, a ko ina ma za ta yi. As long as za ka yi propagating ƙasa kamar yadda na faɗa da farko ɗin nan, dole akwai yadda za ki zana square babba, sai a ɗan tona shi ya shiga, sai kuma tsakiyar su zo ki tona ramin da ya kai tsayin hannunki kamar abun nan. So sai ki zuba toka a cikin ƙasar, ka mata bayi na tsawon kwana 3, duk abin da yake ƙasar nan zai bata, ba za ka shuka ba. Sai ka nemo busasshen kashin shanu, ba ka shanye kashin shanu ba fa, zai kawo infection. Kashin da ya samu kamar shekara 1 a ƙasa, sai ka ebo shi da yawa ka cika a cikin wannan ramin, a ta masa bayi na tsawon sati 2, zai ruɓe, kai fumigating ƙasar ka kenan. Duk abin da ka ɗora shi a wajen zai tashi, zai ɗauka. Kuma wannan fiya ce wanda take a tsawon shekara 2 da rabi, amma akwai fiya wanda nake kawo ta, ita tana yi a wata 11, amma tana da ɗan kuɗi, ita ta aure ce. Amma wannan dole sai ta kai shekara 2 da rabi, ga irin ta nan. Kuma tana aihuwa.
Ta kama.
Tana aihuwa.
To, wannan fa?
Wannan kuma shine soursop. Soursop ɗin nan shi kuma Ina ba wa al'umma shawara saboda na san kamar Malam Abdulwahab ya yi wa'azi akan wannan ganyen, yana maganin kansa kowace iri ce.
Kansa.
Wanda a cikin group da nake yi akwai wa'ansu mata wanda ita mata giving off, nace mata mutuwa rai Allah shine mai rai, shine mai kashewa, shine mai rayawa. Idan mutum ya mutu ta jinya, haka Allah ya kaddara masa. So mun gwada wannan abun da akwai wani magani da nake haɗa shi na 'ya'yan tafasa da ganyen tafasa, da an ce ƙasar ta kai level kusan 79%, yanzu an koma an yi test ɗin babu ita ko kaɗan.
Allahu akbar.
Saboda haka yana da kyau kowa ya yi a gidan shi, kuma ba wani abu ake yi ba, kullum zaka dafa kamar ƙwaya uku zuwa biyar ganyensa, kowa zai sha.
Wancan kuma ga gwaiba.
Ga gwaiba, ga ruman, ga apple mango.
Ina ruman?
Su ne wa'annan masu kamar lallan nan, ruman ne, eh.
Wa'annan.
Ga su sweet apple nan.
Za ta kai? Na?
Ne, ga sweet apple, sannan ayaban nan kala kala ne.
Gata.
Sai wannan kuma lalle ne.
Eh, ga lalle.
Lallen nan ya kamata gaskiya mu tashi daga baccin da muke yi, mu shuka lalle a ko'ina a gidajenmu. Yanzu lallen nan kuɗi ne, ba a Najeriya ba, ana fida shi har ƙasar waje. Kuma lalle ne abu ne wanda baya buƙatar ruwa ma sosai. An ka shuka shi a gun da ruwa yawa ma baya ja. So wannan abin ka yanki itacensa, ka ɗan soka shi a jikin aloe vera, ka sa shi a cikin leda, kana masa bayi, zai kama. In ya kama sai ka mai da shi ƙasa. Ya kamata gaskiya mu gaya wa mazajen mu su taimaka wa mata, da Allah a sake mana mara mi wa'annan abubuwan, saboda mu taimake ku, mu taimaki 'ya'yanmu gaba ɗaya.
Ga lemongrass.
Ba wai don kun kasa ba. Ga lemon grass wanda shi ma yana maganin abubuwa su uric acid, yana maganin zuciya, yana maganin hawan jini, yana maganin typhoid, wanda dukkan abin da zaka ana maganin kasa shi yana taimakawa a ciki.
Ga daɗin shayi.
Eh, sosai.
Ta.
So wannan ita ce fiyar.
Eh, gashi ta kama.
Kuma an ce ba ta yi, amma tana yi. Insha Allah wata ran in ta yi za ku zo gidana kamar haka, sai a ɗauki yadda yake din.
To wataƙila mu namu, ni dai ina da fiya a ƙofar gidana, amma ta yi itacen amma ta ƙi 'ya'ya. Yawwa.
Ya haka Nan mun zo layi ne na spices, wanda wannan shine ake kiran shi fennel.
Yanzu nan kuma mun zo.
Yana iya zama spices kuma yana iya zama organic.
Herb.
That's organic herbs. Saboda yana maganin jinya kala da iri, amma 'ya'yansa da su ake abubuwa dukkan na kanshi ɗin nan duka.
Ok, wayannan ne 'ya'yan?
Eh, da shi ake abubuwa irin na su kanshi, su kori, su me sosai.
Ko? To wannan ganyen fa?
Ana dafa abinci da shi, kuma ana yin shayi da shi.
Ok, wannan Ne maganin?
Duka ganyensa inda ake dafa shi a ci, zaki ga da ke fitsari, yana fidda jinya da baki santa ba.
To ni wannan kuma sai na gan shi kaman cabbage.
Wannan
amma cabbage sai na ga ba wani kamar wannan purple.
Ai ba shi a Bauchi ne. A Jos ma kowane gindin wannan abin ya kaiwa 1800 zuwa 2000. Su kuɗin ma ba su cika yi, sukan kira ma siya a hannuna.
In za siya.
Eh, wannan shine purple cabbage. Sannan wannan wani ganye ne mai ni'ima wanda ake kiransa Ai wannan
Ina so tukuna ayi haƙuri. A Hajara. Menene bambancin wannan cabbage da wancan, ko duka iri ɗaya ne?
Gaskiya yana da bambanci matuƙa.
Yawwa.
Wannan cabbage ne, purple cabbage ɗin nan, taste ɗinsa ma ya bambanta da wannan normal cabbage kika sani, saboda shi ya ɗan zaki zaki, kuma shi baya narkewa, baya narkewa, amma wancan yana saurin narkewa gaskiya.
To kina bayanin wannan.
Wannan shi na kiran shi maggot. Yana ɗaya daga Maggot.
Maggot.
Za ku iya browsing ku gani, yana maganin jinya da yawa. Shi detoxifier ne. Kuma shi inflammatory, eh,
Wato mai wanke guba. Kamar yana wanke guba a cikin ɗan adam.
Haka ne. Yana da abubuwa, maggot ɗin nan, magungunan da suke jikinmu nan za su kashe miki jinya har abada. Amma maganin asibiti sai dai ya kawo sauƙi. Kullum ina faɗa ko a group ina, ba wai ina discouraging kar a je asibiti ba ne, amma mu kama gaskiya, mu kama abin da iyayenmu da kakanninmu suka
Amma kuma Anty Hajara, mun yi magana da likitoci, mun yi program da likitoci gaskiya da yawa, su ma sun faɗa. Ganyayyaki yana da cin abin da yake ba ƙara wa mutum lafiya a cikin jiki. Saboda haka ina gani kamar za mu tsaya daga nan, saboda sati mai zuwa mu ɗauka mu bi ɗaya bayan ɗaya. Da fatan dai Malama Hajara za ta yi haƙuri, ga mu a cikin gidanta, mu ci gaba da zuwa ta taimake mu, ta yi haƙuri ta taimake mu, domin muna ɗaukan fa'idodi masu yawa.
Wallahi malama.
Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa, a daidai wannan gaba muka zo za mu yi sallama da ku, ba dan muna so ba, sai dai lokaci yana mana harara. Kamar da kuka sani, shine maƙiyin ɗan adam. Duk abin da muke, idan lokacin da ya zo, dole mu ajiye shi mu sarara da ikon Allah. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu aron numfashi, wataƙila za mu kasance tare da ku sati mai zuwa, wanda muke roƙon haka. Allah subhanahu wataala ya sa za mu kai. Da wannan da ke cewa Anty Hajara, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske zuwan wannan fili namu na gudu tare mu tsira tare.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ba komai wallahi, ba komai.
Allah ya biya da gidan aljanna.
Amin ya hayya ya mun gode sosai.
Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka da sauraron mu a koda yaushe, muna godiya ƙwarai da gaske kasancewanku tare da mu a koda yaushe. Allah ya saka da alkhairi. Da wannan muke cewa ku kasance da tare da mu sati mai zuwa. Mu tare mu tsira tare.
Tare.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.